Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mrs. Sadauki. A ɓangaren Malam Nur, da ƙyar ya kawo kansa gida don baƙin ciki da tararin da zuciyarsa ke yi masa. Tunda yake ba a taɓa yi masa cin fuska ba sai yau. Yana isa gida kai tsaye ɓangaren sa ya wuce, ba tare da yayi la'akari da baba wanda yake zaune a falo yana duba wasu littattafai ba. Banda ake ya shiga ya sakarwa da kansa ruwa. A ƙarƙashin zuciyarsa kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake nanatawa har ya fara jin sauƙin abin. Cikin ƙananan kaya ya shirya, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya ɗauko system ɗinsa ya kunna. Hotunan ta ne yake kallo, wasu tana dariya, wasu tana shagwabe fuska. Bai san lokacin da murmushi ya kubuce masa ba da ya zo wanda ta washe baki tana dariya, kyawawan haƙoranta farare tas waɗanda suka samu ƙawunyar wushirya, sai dimples ɗinta mai ƙara mata kyau da ya lotsa. Ya shagala sosai da kallon hoton, hakan ya sa bai ji shigowar baban nasa ba, sai jin ya dafa kafaɗarsa. A razane ya ɗago ya sauke idonsa akan fuskar mahaifin nasa, wanda shi kuma yake kallon hoton Nazifa wanda ke bisa system. Miƙewa yayi yana ɗan sosa kai ya ce, "Baba, ina wuni?" Murmushi baba yayi ba tare da ya amsa gaisuwar da yayi masa ba ya ce, "Wace ce wannan?" In ina Malam Nur ya fara, Dama ita ce wacce nake gaya wa maman ina so." Wani murmushi baba yayi ya ce, "Shine tace ba ta son ka, wanda hakan yasa ka shigo gida raya ɓace ba tare da ka gaishe ni ba ka wuce ɗaki, sannan ina ta yi maka sallama baka ji ba." Kai Malam Nur ya sinne ya ce, "Ba wai cewa ta yi ba ta so na ba. To menene? Yayanta ne ya ce min wai inda gaske nake in turo magabata na, dan shi ba zai bari ƙanwarsa na zance ba. To shine me? Ai hakan ne daidai, ka bani address ɗin gidan, za mu je insha Allah. Ai mu dama maganar auren muke so." Tsabar jin daɗi Ustaz bai san lokacin da ya rungume baba ba. Karfe 10 na dare maman ce a ɗaki sai Safa da Marwa take yi, ta rasa sukuni tun lokacin da Safa ta shaida mata tana son Nur. Wani goron numfashi ta sauke kafin ta nufi ɓangaren baba. A zaune ta tarar da shi yana tasbihi da yatsun hannunsa. Bayan ta gaishe shi ya amsa, ya zuba mata ido yana kallo. Duk wunin yau yanzu ne kawai ya ganta, san babu walwala a tattare da ita. A kwana biyun nan yana lura da ita. Gyaran murya yayi, hakan yasa ta dago suka haɗa idanu. Kamar daga bisani ta ji ya ce, "Me ke tafe da ke? Na ga da magana a bakinki." Gyara zama ta ce, "Eh, dama akan maganar auren yaran nan ce, Ustaz da Safa, shine nace bari na same ka na nemi alfarma. A yi bikin rana ɗaya da waccan da ya zaɓa, amma don Allah kar ka ce baka yarda ba, don wallahi Safa na matuƙar son Ustaz, wanda har son yayi mata mugun illa, yanzu haka kullum sai an yi mata ƙarin ruwa." Maman ta ƙara shi maganar tana sakin kuka. Sororo baba yayi yana kallanta. Sama abin ya zo masa abin barakwai, amma shi kansa shaida ne yanda akan ciwon Safa wanda kullum ƙaruwa yake yi. Numfasawa ya ce, "Babu damuwa, zan yi wa Shinur ɗin magana." Cike da jin daɗi maman ta shiga yi wa baba godiya sai ka ce ba mijinta ba. Washe gari zuwa ƙarfe 12 na rana sai ga akwatuna kala biyu da baban ya sa aka kawo, ana shigowa da su. A falo aka ajiye su. Cike da murna maman ta shiga buɗe akwatunan. Kaya ne na a zo a gani a ciccike. "Maman, akwatunan wane ne wannan?" Cewar Balkis wadda fitowar ta kenan daga ɗaki. "Na matan yayanki ne, ɗaya na Safa ne, set ɗayan kuma na amaryar ne." Cike da murna Balkis ta fara tsalle kafin ta ruga zuwa ɗaki. Sai gashi sun fito ita da Safa wacce duk take a rame. A bayyane ta nuna farin cikin ta bayan ta sun koyar da kanta, jin maman na cewa, "Wane kalar kika ɗauka daga ciki?" Bata ce komai ba sai Balkis ta ce, "Maman, bari mu duba wanda kayan suka fi kyau sai anti Safa ta ɗauka. Duk kayan kala ɗaya ne ai," cewar mama da murmushi a fuskarta. Malam Nur kuwa yana can makale da waya shi da sahibarsa, yana shaida mata cikin satin nan za a kawo komai su yi auren su su huta. Kwaramniya da ihun Balkis ne ya fito da shi falon. Turus yayi jin zancen da ake yi wai har da Safa zai aura. Ransa ne ya ɓaci, fuskar nan tasa ta yi kicin kicin, jijiyoyin kansa duk suka firfito. Cikin furzar da numfashi ya ce, "Wace Safan?" Ba Safa da ke kusa da shi ba, hatta baba da shigowarsa kenan sai da ya razana. Cikin tashin hankali ya ƙaraso tsakiyar falon, ya durƙusa saman kafafunsa tare da haɗe hannuwansa ya ce, "Don Allah mama, kar ki min haka. Wallahi ni a matsayin ƙanwa na ɗauke ta, kuma ni ban da tsarin zama da mata biyu. Nazifa ita ce ruhina, ita ce rayuwata da komai nawa." Ƙarar faɗuwar Safa ne ya hana shi ƙarasawa, da sauri suka nufi gurinta inda ta faɗi a sume. Ruwa mai sanyi mama ta zuba wa Safa, nan ta shiga sauke ajiyar zuciya, bakin ta ɗauke da sunan Nur. Baba, mama, Bilkisu dukkaninsu suka juyo suna kallon yadda ya nuna halin ko in kula a jikinsa. Hawaye mama ta goge tana mai ci gaba da kallonsa cikin ido. Hakan yasa ya karasa cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Safa." Kyalewa yayi ya ja dogon numfashi sannan ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu ne da ke mutu raba." Safa da ke kwance cikin ruwa da sauri ta buɗe idanuwanta ta.
Tarwai akan kyakkyawar fuskar Ustaz wacce take shar saboda ambaton Allah. Kai ya jinjina mata, ganin ta yi masa ƙuri tana son gasgatawa. Ido ta limshe tana jin wani irin sanyi na ratsa gangar jikinta. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Kanta mama ta shafa ta ce, "Balkis, ja ta ku tafi ɗaki kin ji ta canza kaya." Da kyau ta amsa wa maman tana mai taimakawa Safa suka miƙe a kunyace. Ustaz kuwa gidan su Malam Jabir ya wuce yana jin zuciyarsa babu daɗi. A ƙofar gida ya zauna yana jiran fitowarsa. Sit ɗin mai zaman banza Malam ya zauna yana mai gyara hularsa ya ce, "Yare Naznur, ka kira ni na zo kuma ka wani sun koyar da kai, ko sallamar da na yi ma baka amsa min ba." Ajiyar zuciya Malam Nur ya sauke kafin ya ɗago fuskarsa ya kalli Malam Jabir. "Subhanallah, menene ya sami idan ka na ga yayi ja haka?" Cikin ɓacin rai ya bashi amsa da faɗin, "Sun ƙaƙaba min auren Safa Jabir, yanzu me zan ce wa Nazifa? Da wani ido zan kalle ta na gaya mata so biyu zan aura?" Zama Malam Jabir ya gyara ya ce, "Ban gane ba, yi min dalla dalla dan Allah Malam Nur." Nan Malam Nur ɗin ya bashi labarin komai da ya faru, ya ɗora da faɗin, "Ka san dama ta sha gaya min tana sona, to ban zata rashin kunyar ta har ta kai haka ba, shine ta haɗa ni da iyayena, su kuma suka yanke hukunci ba tare da sun nemi shawara ta ba." Jinjina kai Malam Jabir yayi kafin ya ce, "To shi aure lokaci ne, kuma matar mutum kabarinsa. Yanzu yanda za a yi, ka bari har sai an saka date ɗin bikin ku sannan ka gaya wa Nazifa. Kana ganin hakan shine mafita?" "Eh tabbas." Nan dai Malam Jabir ya ci gaba da kwantarwa da abokin nasa hankali tare da nuna masa muhimmancin yi wa iyaye biyayya, ba dan bai sani ba sai dan ƙara yi masa tuni su ma suna da haƙƙi a kansa. Cikin sati guda kacal baba ya sa aka yi bincike game da tarbiyyar Nazifa, inda ta samu kyakkyawar shaida. Hakan ya sa ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka kai lefe tare da tsayar da ranar aure nan da wata 2. Mahaifiyar Safa ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin zumuncinsu zai ƙara ƙarko ita da ‘yar uwarta. Safa kuwa tunda aka kawo lefen ta ƙara ɗaukar son duniya ta ɗora wa Ustaz, dan yanzu ƙawayenta Safnur suke kiranta da shi. Tun wayewar safiya yau take yawan jin faɗuwar gaba. Ko dan za ta je gaishe da iyayen Nur ne oho. A haka dai Samira ta tsantsara mata lalle ta yi wanka sannan ta shafa mata hoda. Za ta yi mata kwalliya irin ta zamani ta ce ba ta so. Wani rantsatsen leshi ta saka mai ratsin ja. Hijabi da takalmi da jaka ta fitar jajaye. Hakan ba ƙaramin fiddo da kayan suka yi ba. Masha Allah shine abin da Inna ta faɗa. Rakiya da Samira kuwa sai kallonta suke yi yanda ta fito sak amarya. Hotuna Samira ta fara ɗaukar ta a wayar da Malam Nur ya saya mata kafin ta fito waje inda Ustaz ke jiranta. Sai da suka gaisa da Samira kafin suka wuce gidan su mama. A falo duk suka tarar da 'yan gidan ana zaman jiran Nazifa. Malam Nur ne yayi sallama yana gaba tana biye da shi a baya. A ƙasa ta zauna tana mai kwasar gaisuwa. Cikin sakin fuska mama ke amsawa kafin Balkis ta ce, "Ina wani anta amarya?" Dagowa Nazifa ta yi ta kalli inda ta ji murya ta sakar mata murmushi sannan ta amsa. Akan idon ta Balkis ke zungurar Safa wacce sai cika take tana batsewa. Da ƙyar ta ce sannu, shi ma dan ta ga irin kallon da Ustaz ke jifarta da shi ne. Gaban Nazifa ne ya faɗi. Cikin sanyin da ta ji duk jikinta ya ɗauka ta amsa wa Safa kafin su tsaya kallon kallo. Wata irin muguwar tsana ce Nazifa ta hango a cikin idanun Safa. Cikin zuciyarta kuma take tambayar kanta, to ita kuma wannan wace ce? Me na yi mata ne daga gani na take hararata? Bata tsinke da lamarin Safa ba sai da ta ji ta ja tsaki ƙasa ƙasa tare da cewa ba ƙauya kawai. Kallon Safa mama ta yi dan ta ji abin da ta faɗa sarai. "Safa, tashi ki ɗauko wa antinki ruwa mana. Kun wani sa ta a gaba kuna kallo. Haka ake tarban baƙi?" Mama ta faɗa cikin bada umarni. Kunkuni Safa ta tafi tana yi ta shiga kicin, Bilkis ta bayanta. "Anti Safa, me zaki da ruwan famfo? Ba dai amaryar zaki bawa ba?" Bilkis ta faɗa lokacin ta shigo ta tarar Safa tana zuba ruwan famfo a cikin moɗar ƙarfe. Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Eh mana, ai abin da ta saba sha kenan a gidansu, ko baki ga 'yar talakawa bace." Cikin rashin jin daɗin zancenta Bilkis ta ce, "A haka kuma Ustaz ke son a bar sa ba?" Tana gama faɗin haka ta ɗauki jus ɗin da ta haɗa da kanta ta fita. Kankara ta zuba a cikin kofi sannan ta tsiyaye lemo ta miƙa wa Nazifa ta ajiye sauran a kusa da ita ko da za ta buƙaci ƙari. "Nagode," abin da Nazifa ta faɗa kenan tana yin bismillah ta ɗan kurɓi lemon cike da kunya. Ustaz na kallon ta yana jin santa na ƙara ratsa shi. Ya lura a takure take, hakan yasa ta kasa cin furut ɗin da Bilkisu ta kawo gaba ɗaya. Zamewa yayi daga kan kujera ya zauna a ƙasa. Tire ɗin ya jawo gabansa ya ɗauki ayaba ya ɓare tare da nufar bakinta ya ce, "Buɗe bakinki na ciyar da ke tunda kunya kike ji." Ɗagowa ta yi ta kalle shi sannan ta juya inda Balkis ke zaune. Maman kuwa tuni ta bar wajen. Dan turo baki ta yi tare da buɗe shi za ta yi magana kawai ya tura mata ayabar a baki. Ba ta da wani zaɓi, hakan yasa ta ɗan gutsira tana murmushi. Wata ƙara kofin glass ɗin da ke hannunsa fa yayi. Dukkaninsu kallonta suka yi amma banda Nazifa da ta sinne kai, zuciyarta na bugawa. Wata uwar tsawa Ustaz ya raka mata. "Ke wani irin hauka ne wannan? So kike ki firgita min mata ko me? Maza ɗauko tsintsiya ki kwashe shi sannan ki goge wurin." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Safa. Ta ɗauko fruit salad ne don ta nuna wa Nazifa isa. Su sun san yadda ake shan sa kuma sun saba. Sai gashi kogo ya juye da mujiya. Sanin halinsa ya sa ta yi saurin tattare glass cup ɗin da ya fashe ta kwashe sannan ta goge wajen tsaf. Cikin Cikin kuka ta nufi ɓangaren su. Ajiyar zuciya Balkis ta sauke ta ce, Allah ya yi miki wannan bakin halin. Kusa da Nazifa ta zauna ta ce, antunmu, dan Allah ki yi haƙuri ki ci waɗannan abubuwan kin ji, saboda ke fa na yi shi. Ta faɗa tana mai sake jawo wani tire ɗin mai ɗauke da abinci. Safin ɗinta ta yi, amma fafar Nazifa ta ce sai dai Balkis ta sa hannu su ci tare. Kallon Malam Nur Balkis ta yi sai ya jinjina mata kai. Hakan yasa suka fara cin abincin, shi kuma ya nufi ɗakin baba. Bai fito ba sai da ya tabbatar sun kammala sannan suka fito shi da baba. Gaishe shi ta yi tamkar uban da ya haife ta. Cikin kulawa baba ke amsawa yana tambayar yayan gidan da kuma karatu. Har Nazifa ta tashi tafiya amma Safa bata sake fitowa ba. Goma ta arziki mama da baba suka yi mata, ita kuwa sai zuba godiya take yi. Kafin Nur ya sauke ta a gida, sai da ya biya yayi mata sayayyar abubuwan da ba za a rasa ba. Ganin hidimar da aka yi wa Nazifa ya sa inna jin sanyi a ranta da tunanin ko ba ta da rai Nazifa ba za ta yi kukan maraici ba. Dan a yanda Nazifa ta tsaya tana yaban maman da Balkis abin sai masha Allah. Samira da Rakiya sai buɗe kayan suke suna fesa turarurruka. Bayan sun gama gani ne ta ba kowa rabansa. Inna dai sabulu kawai ta karɓa ta ajiye wa Dalhat. Tashi ki raka ni gida zan wuce. Samira ta faɗa tana mai ɗaukar ledar kayanta. Hijabi Nazifa ta saka suka kamo hanya. A nan ne Nazifa ta shiga ba Samira labarin Safa ta ƙare da cewa wallahi har cikin raina nake jin tsoronta dan da alamu irin mugun kallon da take min ba ƙaramar tsanata take ji ba. Numfashi Samira ta ce to Allah ya kyauta. Sauƙin ta dai ba kanwar Malam Nuran bace da kin shiga uku. Kin san yan uwan miji idan ba sa son ka akwai matsala. Eh haka ne kam sosai, amma dai suna da alaka dan da alamu a gidan take zaune, inda ma na ji sauƙin abun da yake tana tsoron Nuri. Cewar Nazifa tana mai tsayawa dan sun ɗan yi nisa da gidansu, alamu kuma sun nuna daga nan za su rabu. Sallama suka yi kowa ya tafi gida. Da daddare bayan sallar isha'i Malam Nur ya kira ta a waya suka sha hirar ta soyayya wacce rabinta duk akan yadda bikinsu zai kasance ne da irin rayuwar da za su yi bayan aure. Har sun yi sallama Nazifa ta yi saurin tsayar da shi ta ce ni kam Nuri wannan wace ce wadda na gani a gidanku? Duk da ya gane wacce take nufi amma ya basar ya ce wace kenan? Fuska ta faɗa kamar yana ganin ta ya ce ba Balkis ba ɗayar, wai Safa kike nufi? In ita ta bashi amsa kishiyarki ce. Ya samu bakinsa da furtawa. Shiru ta yi kamar bata ji abin da ya faɗa ba sai da ya sake maimaita mata. Daga ƙarshe ya ce zai ƙara yi mata bayani daga baya ya kashe wayar. A daren ranar nan juyi Nazifa ta yi domin ta gagara rintsawa. Kalmar kishiyarta ce ta tsaya mata a rai. Washegari ta kama Asabar ranar zuwa makaranta. Tun bayan kawo kuɗin aurenta bata sake zuwa ba sai yau da Malam Nur ya bata umarnin zuwa. Latti ta yi yau kasancewar bata tashi da wuri ba. Tunda ta shigo 'yan aji ake kallonta ana kuskus. Ita dai bata kula su ba. Gefen Samira ta zauna babu jimawa malami ya shigo. Har zai fara karatu wata ta ce malam yau ba a bulalar makara ne? Duk ɗaliban kallonta suka yi. Malam ya so yayi kamar bai ji ta ba amma kar a ce yayi son kai saboda Nazifa ta zo a makare kuma ya san saboda a ga yadda zai yi ne suka kitsa hakan. Duk wacce ta san ta zo a makare ta tashi tsaye shine abin da Malam Nur ya faɗa yana mai buɗe drawer ya ɗauko dorinarsa. Allah ya isa suka fara jawa Rabi'at kafin suka fara miƙewa tsaye. Dan Allah ki tashi ki ba mara ɗakunya saboda ke ce fa suka tuna wa malam zancen bulalar makara. Amma an fi sati rabon da ayi cewar Samira tana mai damƙe hannun Nazifa. Murmushi ta sakar wa ƙawar tata kafin ta miƙe tsaye. Bulala goma goma Malam Nur ya shiga zabga wa ɗaliban har ya zo kan Nazifa. Daure zuciya ya shiga tsula mata bulala duk inda ya shauɗa sai ta rintse idanu don zafi har aka gama mata. Zaunawa suka yi suna jinyar jikinsu don duk juriyarka in dai Malam Nura ya zane ka sai ka ji a jikinka. Karatu suka fara yi kamar kullum har lokacin shan iska ya yi. Nazifa shine abin da Malam Nur ya faɗa ganin ta nufi ƙofar fita. Dawowa ta yi ta turo baki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da fuzzar da huci ya ce sorry kin ji. Dagowa ta yi ta ce da aka yi mai fa da dorina ta zane ki. Baki ta sake turowa ta ce ai kai ka sanya ta. Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Ya ce no kar ki kuka fa zan ko hukunta ta dan ba za ta sake kwana a duniya ba ƙona ta zanya a cikin wuta tunda har ta taɓa fatar amaryar Nur. Dariya Nazifa ta yi har da ƙyaƙyatawa nan dai suka fara karatu littattafai kamar kullum. Bayan an dawo daga shan iska ne maimakon a ci gaba da karatu sai Malam Nur ya ɗauki rigar rashin mutunci ya saka. Nan ya shiga yi wa ɗaliban da suka sa ya daki Nazifa masifa inda yake cewa ko a tunaninku har za ku iya wa Malam Nur wani kulli wanda ba zai gane ba, ribar me za ku ci idan na daki Nazifa? Ke kuma da kika fi su fitsara sai suka turo ki ki yi min tuni da bulalar makara ko? Cikin son kare kai suka fara rantsa-rantse shi kuma ya katse su ta hanyar cewa me yasa kwanakin baya ba ku tuna min ba sai a yau? Duk ƙiyayyar da kuke nuna mata na sani fatin ba yau ba, don haka zan ba wa kowaccen ku hutun sati guda, duk wacce ta san da sa hannunta a ciki ta tashi ta fita. Yana gama rufe baki munafukan duk suka fita waje. Wannan abin da Malam Nur yayi shine ya wanke zuciyar Nazifa da duk wani kunci har ta mance da maganar wata Safa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka zo yau saura kwana biyu biki. Duk ɓangare ukun shirye-shirye kawai suke yi. Safa ta koma gidansu tuntuni, mahaifiyarta sai ƙara gyara diyarta take yi. Inna ma ba a barta a baya ba, sosai take.
Kulawa da Nazifa, wanda hakan ya sa ta ƙara haske, ta yi wani irin fresh, sai ƙyalli take yi da santsi. Malam Nur ya biya kuɗi a Darul Mar'a tun daga kan gyaran jiki, farce, gashi da lalle. Sosai Nazifa ta yi kyau. Kana ganin ta kaga cikakkiyar amarya, ƙawayenta sai ɗaukar ta hotuna suke yi. Ranar ɗaurin aure dubban jama'a suka shaida auren Nuruddin Ali ɗan Masani da Nazifa Sa'id Lawal da kuma Safa Hamisu Kabir. Mutane da dama sai mamaki suke jin mutum guda ya auri mata biyu duk a rana ɗaya. Dalhat da shine ya bayar da auren ƙanwar tasa sosai ya girgiza jin ba ita kaɗai bace. A zuciya yake tunani, kila shi yasa inna ta ce min zan ji wani abu a wajen ɗaurin auren, kar na tada hankali na. To ko shine abin da Malam Nur ɗin ya zo ya gaya wa inna a jiya. Ganin bai da amsar tambayar ya ƙarasa wajen bakinsa suka nufi gida, kasancewar ɗaurin auren a masallaci aka yi. Sosai Nazifa ke kuka wanda ta rasa ko na menene, na farin ciki ne ko aka san haka. Yau dai ta zama Naznur. An yi walimar biki ta kowane ɓangare, zuwa dare kuma aka miƙa su gidan mijinsu, don ƙareren gida ne na musamman mai ɓangare guda biyu, kowace ciki uku da falo ne aka yi mata. Nazifa banda kuka babu abin da take yi, ta wani riƙe Samira ta ce babu inda za ta je. Ana haka sai ga sallamar ango da Malam Jabir. Yawa ga angon kinan, ai yanzu sai ki sake ni, cewar Samira tana kallon nata sahibin. Sallama suka yi musu da fatan alkhairi na farin ciki mai ɗorewa kafin su wuce. Murmushi mai ɗan sauti Malam Nur yayi, wanda har sai ta je shi a cikin ƙawan zuciyarta. Mayafin da ta lullaba ya ɗan ɗage, nan kyakkyawar fuskar ta bayyana, wacce ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Wani murmushi ya ƙara yana jin wani irin shauƙin so na ɗibarsa. Amincin Allah ya tabbata ga Shalele ‘yar gatan Malam Nur, Mama, su Aiman da kuma Laila. Nazifa dai tun da ya fara magana bata ɗago ba, sai da ya zo ƙarshen maganar ne ta yi saurin rufe fuska tana dariya. Tashi ki yi alwala kira masallar da baki ba, ina zuwa kin ji, ya faɗa tare da fita. Ita kuma ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar magariba da isha, wanda bata samu ta yi su ba saboda ɗawainiyar biki. Malam Nur ledodin da suka bari a falo ya ɗauko guda biyu ya fita zuwa ɓangaren Safa, wacce ta cika ta yi fam kamar za ta fashe, don tun lokacin da suka shigo shi da Malam Jabir akan idonta ne. Tura ƙofa ya yi tare da yin sallama. Can tsakiyar gado ya tsinkayo ta, ta sha kwalliya kamar wata aljana. Ido cikin ido suke kallon juna. Babu abin da Malam Nur ya tsana irin wannan kwalliyar mai sauyawa mutum kamanni. Baki ta turo ganin yayi tsaye a bakin ƙofa bai zo gurin ta ba. Amsa sallamar ta yi cikin jin haushi. Taɓe baki Malam Nur yayi kafin ya ajiye mata ledar gasasshiyar kazar da ya zo da ita, sai kuma kayan marmari. Ya ce sai da safe idan Allah ya tashe mu, don haka ki zo ki kulle ƙofa. Wani irin durowa Safa ta yi daga kan gadon tana mai cewa kai kuma ina zaka je? Banza yayi da ita ya fice. Zuciyarta na zafi ta je ta rufe ƙofa ta dawo ta haɗe kai da gwiwa tana faman kuka. Malam Nur kam sai da yayi wanka a ɗakinsa tare da yin alwala sannan ya tafi gurin amarya. A zaune ya tarar da ita tana karewa ɗakin kallo. Babu laifi ina ta fidda kuɗi an yi mata kaya masu kyau daidai ƙarfinsu. Gyaran murya yayi ta juyo tana kallon sa, sai kuma ta mai da kai ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Amarsu a tashi mu yi sallar godiya ko? Ya faɗa lokacin da ya zo dab da ita. Miƙewa ta yi ta shimfiɗa abin sallah, shi kuma ya ɗan matsa gaba ya ja sa sallar. Bayan da suka idar ne suka fara ciye-ciyen abin da ya zo da shi. Daga nan kuma suka gabatar da sunna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.